Ba ga Makari ba, Makari suka ce ya haddace Sahih Buhari, kuma billahi la ilaha ƙarya ne. Kuma ba zan yi kafara ba, wallahi tallahi ƙarya ne. Makari bai haddace Sahih Buhari ba. Hadisai dubu nawa ne a ciki? Kana wani hayaniya ne aka haddace Sahih Buhari? Ina ya samu lokacin haddace ma haddace? Amma kaga suna tayar kuma sun yadda.
Makalla, hadisai nawa Sahih Buhari ya rubuta tun da ka haddace?
Allah shiga fata malam. Hadisan da zai cikin Sahih Bukhari ba tare da maimaitawa ba. Ba tare da maimaitawa ba, 4,600 da wani abu in ji bai haƙi. Amma a hakika a gaskiyar magana 3,800 in ji Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Wannan su ne hakikanin hadisan Bukhari ba maimaici. Amma hadisan Bukhari da maimaici, bari in karasa. Bari in karasa. Hadisan Bukhari da maimaici 9,000 ne da wani abu. Watan maimaice shine ya kawo hadisi a nan ya ƙara faɗin shi a wani wuri. Sannan Sahihul Bukhari gaba ɗaya ya ƙunshi hadisai nau'i uku. Nau'i na farko ana kiran su ta'aliqat, watan hadisan da yake allakawa ya ce qala fulan, qala fulan, qala rasulullahi, qala sahabi wani, qala tabi'i wani, muna kiran su ta'aliqat. Sannan Bukhari ya ƙunshi hadisai kai tsaye wanda yake ruwaitan su daga wane, daga wane, daga wane, daga wane akan sharuɗansa. Sannan a cikin Bukhari har yanzu akwai hadisan da za a yi fitar da su da istikhrajin Bukhari, kuma watan hadisai ne ga su dai ba lafazin su baya cikin Bukhari, amma ma'anan su yana nan a cikin Bukhari. Masu mustakhraj kamar Abu Nu'aym al-Asfahani da ya mustakhraj akan Bukhari sun fitar da waɗannan hadisan. Bukhari ya wallafa littafin sa daga hadisai 300,000, 100,000 ingantattu, 200,000 masu rauni. Daga cikin 100,000 ingantattun nan ya tsamo wannan hadisi 9,000 da wani abu bil mukarrar ko 4,600 inji Imamul Baihaqi.
To ba malam, kai daidai, amma kai daidai, amma ina so in gaya maka duk karatun kan nan a university ka yi shi, ba za ka yi gardama ba. Ko malam za ka yi gardama. To ina zuwa. A sai Buhari ya fi ƙarfin abin da kake faɗan nan, in ba ka yi university ka yi Islamic studies ba, babu wanda zai faɗi abubuwan da kake faɗan nan duka.
Wannan karatun ba a university ne, a yana yi a gaban malami na ne Sheikh Ibrahim Sani Al-Husaini.
To ina zuwa a karama kalla.
Sallallahu Na'am.
Sai Buhari ya fi ƙarfin a ce mutum ya haddace shi, idan kuma ka haddace shi yawa, to bari in ka maka ɗaya.
Ka a zaune da
Wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
sallallahu alaihi wasallam,
Yace na zo ne ka gaya mini menene matsayin ubana wanda ya mutu.
Wannan hadisin baya cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. Kana so ka kawo hadisin Hammad ibn Salama wanda ya ruwaito shi daga Sabitul Bunani daga Anas ibn Malik, wanda ya zo ya ce aina abi, ya ce abuka finnari, ya ce kaifa ina babanka, ya ce inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka duk suna wuta. Baya Sahih Bukhari, baya cikin sharuɗan Bukhari. Dan Hammad ibn Salama gaba ɗaya ba hadisin shi a cikin Bukhari, hadisansa suna cikin Sahih Muslim ne. Wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim, amma unfortunately in muka hau ma'aunai na sanin hadisi sai muga ko da hadisin yana cikin Sahih Muslim bai inganta ba, domin Hammad ibn Salama ta din shi wanda ya rawaita hadisin daga Sabitul Bunani da wannan lafazin shine Abdurrahman ibn Mahdi, ɗaya daga cikin manyan malaman jarh wa ta'dil, malamin Imam Ahmad ibn Hanbal, malamin Yahya ibn al-Qattani, malamin Ahmad ibn Hanbal ɗin, malamin Yahya ibn Ma'in. Wannan bawan Allah ya faɗi akan cewa lokacin da ya fita ya je Abadan, shi Hammad ibn Salama ya dawo, to an cusa hadisai na ƙarya a hadisan shi. Daga cikin irin wannan hadisan Hammad ibn Salamata, shi wanda ya ruwaici wannan hadisin. Daga cikin irin waɗannan hadisan ƙaryan da aka cusa a cikin hadisansa akwai hadisin da yana nan a cikin littafin Ibn Furak, Mushkilul Hadisi wa Bayanuhu, wanda yake cewa Allah ya yi kansa da zufan doki. Daga ciki akwai hadisin da yana nan Ibn Taymiyyah ya ruwaice shi ya turi 70, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ruwaice shi a cikin littafin Shahadil Arwahi ila Biladil Afrahi ya turi 70, cewa wuta za a yi lokacin da za ta ƙare, za a yi a ranar tashin kiyama bayan an gama ɗan wuta sun shiga wutan, aljanna sun shiga aljanna, za a yi lokacin da kuma zai zama babu wuta, ita kuma ta ƙare.
Wannan hadisi ingantacce ba ne.
Eh to ai dai hadisan dai shi wanda ya ce babana da babanka suna wuta ne. Shi wanda ya ruwaici wancan shi ya ruwaici wannan a ka'idan malaman hadisi.
To a karama kalla.
Ya zama
A karama kalla. Menene ma'anar sahih?
To, ma'anan sahihi yana da faɗi. Alhamdulillah, wanda kake magana da shi ya wallafa littafi akan ma'anan sahihi.
Yawa.
Ya wallafa littafi, ina da littafi mai baiti 1000 akan ma'anan sahihin hadisi.
To.
Alhamdulillah, ba godiya ne ga Allah, ba alfahari ba. In an ce hadisi sahihi shine wanda ya kukuta daga illoli uku zuwa biyar. Illa na farko, isnadin shi ba inqita'i. Illa na biyu, babu mutum mai rauni a cikin shi, watan mutumin da ake tuhuma da ko dai watan fasikanci, shine kaman adalan shi kenan, ko fasikanci da wasu abubuwa, ko haddan shi, raunin haddan shi, dabtuhu kenan.